Bayyanar Allah ita ta sa ba a ganin sa, tsabar bayyanar Allah. To ita ta sa kuma ba a ganin sa, saboda tsabar bayyana da kusanci. Ya ce na fi kusa da jijiyar da take wuyanka, shi yasa ba a ganin zatin Allah, saboda bayyanar da yi. Wannan kuma kuciya da ta yi kwai da gizo-gizo ya saka, waɗansu ma sufaye suka ce a'a, ba gizo-gizon da ya saka, ba kuciya da ta yi saka a hayaki. Kuma ka san lamar Allah, yin wannan masifa ta so sai ƙofa ta ƙi buduwa, ta tsaga, wallahi wajen direba aka riƙa fita. Ni kuma ina wazi, ashe ba lokacin wazi ba ne, wazi sai da zuwa. Jama'a ku yi a hankali kar a ji wa ba saurare ni, kowa sai da ya fita. Shi wannan muridin nawa shi ya riga ni, ya riga kowa ficewa, ya ta tsaga ya fice a kusa. To Allah ya daina tsawon rayuwa, sai da kowa ya fita kaf, sannan ni kuma na fita ta ƙofa. Ina fita motar ta kama da wuta, sai ta mamaki. Na ce da shi to kai ya aka yi ka gudu? Sai ya ce wala talqu bi aydikum ila tahluka, in ji Allah, kar ku jefa kanku ci. Na ce kai daidai, eh matafiyar ka kenan. Dama ce ka ga mun gudu ka sheka a guje ba. Eh, ba makiya sun gaura za su kashe wani malami ba, kawai fada gidan makoci. Ya ce malam lafiya? Sai ce makiya sauwa suka za su kashe ne. Ce an ce ku malamai kuna da addu'o'i. Ya ce ai ta karɓi addu'ar, karɓuwar da ta shi ne na gudu, da sun cin mun. Kai ka ce ka karanta iza waƙa atul waƙi a ka samu kuɗi, ka karanta iza waƙa to sai kuma ka iza kafa a sai ka fita kuma. Eh, wai malam wane, malam uwan Safiya da Ɗorayi baya zuwa ko ina, an kawo abinci san ka ne kan yi baccin ka san Qur'ani nawa ya ci? Eh, jauhara dubu nawa suka yi wannan? Ji kake wasa ne abu?
Shekararsa nawa? Eh, shekararsa nawa yana bakin to wannan ɗaya injin ya ƙare. Shekararsa nawa yana bakin irin wannan mangwaron da yake na gidansa? Ya sun yi ibadu. To haka abu yake tafiya. To kuna ji, to a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama tuni sun tafi, kuma sai da na Ali shi kuma suka ce ai Ali ne, to shine suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk zai faɗa nan gaba. To shine yake bai. To mu je. Amin. Suka fitar da Annabi daga gare ta, suka fitar da Annabi daga garin Makka su makiya. Kogo kuma ya taro shi kogon Sauru, ya ce ina son ka taho guri na Muhammadu, ya shiga cikin kogo.
وحمته حمامة ورقاء.
Kuciya alwarqa'u mai toka-toka, jikinta kalar toka-toka kuciya, ita kuma ta ɓoye Annabi sallallahu alaihi wasallama da kwan da ta yi a gurin, ta ajiye kwai. Da suka zo kuma suka ga a to yanzu mutum yana wannan cikin kogon, ya za a yi kuma a ce kuciya ta yi kwai yanzu a gurin, ko ba ta yi kwai inda mutum yake.
وكفته بنسلها.
An kabutun giza-giza kuma ya wadatar da shi da saƙarsa, giza-giza kuma har ya riga ya yi saƙa tuni dan shi da abin da ita hamamatu mai yawan gashi wannan kuciyar ta kare Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a wannan lokaci akwai wanda ake cewa nadiha, shi kuma sauti yake ji. Kusan ba a jin sautin annabin yana tafiya yi, shi manzo Allah in yana tafiya sai dai ka gan shi kawai a gabanka. To an ba a jin sautin annabi, to amma yana jin sautin Abubakar. Kuma idan manzo Allah ya taka yashi ba ganin sauti, ba ganin taku alamar. In Abubakar ya taka sai Jibril ya shafe, haka ya rinka, sai Jibril ya shafe, haka ake tayi a lokacin. To shi nadiha shi ne yake gaya musu, yake cewa yana guri kaza, wallahi na rantse, misali rantso su can, na rantse da Lata da Uzza, Muhammad yana cikin kogon nan. Suka ce ƙarya kake, ya za a ce mutum yana wannan kogon, ya aka yi yanzu kuciya ta yi koya gun, ya aka yi giza-giza kuma har ya saƙa, kuma yanzu yanzu nan ne, ƙarya kake. Suka rufe shi da duka, suka kashe matsiyaci, suka yadda shi. Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulallah, wallahi da ɗayansu zai ɗaga kai, da ɗayansu zai sunkuya wajen ƙafarsa da zai hango mu. Hankalinsa ya tashi. Manzo Allah ya ce kai ka kwantar da hankalinka Abubakar, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu, muna tare da Ubangiji, ka kwantar da hankalinka. Sannan Abubakar ya samu nutsuwa. Manzo Allah ya nuna masa Waɗansu zabaniyawa mala'iku, ya ce kowanne nan zabaniyawa ne guda ɗaya zai iya dukan duniya ya ƙarar da ita
baki ɗaya. To ga sunan dankar dukkan su baki ɗaya zabaniyawa ne a wannan lokaci. To saboda haka shi ne a wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wannan kogo. Kuna ji? Eh? Imam mai wannan littafi ya ce kuciya ta yi kwai ta kare annabi ba a hango shi ba, gizo gizo kuma ya zo ya saƙa ba su hango annabi ba. Eh?
Waqtafa minhum ala qurbi bara'ahu.
Ga kusanci ga su gashi, amma saboda tsabar kusancin ba su gan shi ba.
Shiddatul zuhurul kafa.
Ai a cikin tsananin bayyana kuma akwai buya. Bayyanar Allah ita ta sa ba a ganin sa. Tsabar bayyanar Allah. Eh? To ita ta sa kuma ba a ganin sa. Saboda tsabar bayyana da kusanci. Ya ce na fi kusa da jijiyar da take wuyanka, shi yasa ba a ganin zatin Allah. Saboda bayyana da yi. Wannan kuma kuciya da ta yi kwai da gizo-gizo ya saka, waɗansu ma sufaye suka ce a'a ba gizo-gizon da ya saka, ba kuciya da ta yi saka, idan dinarsu ne su kafira kawai halara ta nuna musu sakar da kuciyar, duk musulmi ba zai ga wannan ba. To mu je.
Wala hal Mustafa al madinata.
Sai annabi Muhammad ya nufi kuma Madina bayan wato sun fito daga cikin wannan kogo, kuma Asma'u yan sayyidina Abubakar Sadiq ita ce ma take kai musu abinci cikin wannan kogo, saboda ita ta san suna ciki iya lokutan da suka yi a wannan kogon.